Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. A siyasar tamu za mu leƙa dokokin nan da suka shafi ƙananan hukumomi, musamman ma hukuncin nan da babban kotun Allah isa, wato Supreme Court, ta yanke kan lallai ƙananan hukumomi su samu cin gashin kansu. Kun sani masu kallon mu a wannan tasha, an taɓo wasu abubuwa da suka makamanci wannan, sai dai a damunar bana ba kamar ta bara ba, ma'ana za mu ɗan canza salo, za mu ɗan canza alƙibla, mu taɓo shin me wannan yake nufi, musamman ma da yake a cikinmu a yau akwai masanin shari'a, masanin kundin tsarin mulkin ƙasar nan a cikin wannan majalisa a yau, wanda zai taɓo mana waɗannan batutuwan da suka shafi irin waɗannan abubuwa. Na ji ana cewa akwai wasu jihohi saboda wannan yanke hukunci, Barista Khalid Gano, Bala Gano, ko za ka gano mana wasu daga cikin abubuwan da suka shafi hukunci irin wannan, musamman ma ganin cewa wai wasu yanzu wasu jihohi za su rasa kuɗaɗensu na wata-wata da aka ba su saboda ba su da zaɓaɓɓun ƙananan hukumomi? Menene hakan yake nufi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan hukunci da aka yanke abu ne wanda 'yan Najeriya suke jiransa. Kuma abu ne da taimakawa ƙasa ƙwarai da gaske. In ba ku manta ba, na taɓa bayani a nan an tattauna da aka yi a kan ba ƙananan hukumomi haƙƙinsu. Shi wannan hukunci da aka yanke zai hana gwamna wawurar ɗiban kuɗin ƙananan hukumomi. Da haka yanzu kuɗin zai zo ne tun daga inda ake raba kaso na arzikin ƙasa, za a ware kowace hukuma kuɗinta kuma ya tafi kai tsaye zuwa ga ƙaramar hukuma, ba zai bi ta hannun gwamna ba. Kaga idan ba su da ciyamomi, kaga wannan kuɗin ba za a tura musu shi ba.
Ba su da, ban gane ba su da bayani.
Idan babu ciyamomin local government to wa za a tura kuɗin?
da aka zaɓa, Sole administrator.
To na ba ya cikin tsari.
Ba cikin
Bai cikin tsari. In ga sauran sai to a wannan tsari da aka na wannan hukunci ba za a tura masa wannan kuɗi ba, sai da in dalili ce ta sa aka sashi. Misali kaman wani abu ya faru wanda ya sa dole aka dakatar da wasu, aka sa mai riko, to wani ana iya ba shi wannan kuɗi. Amma gwamna haka kawai ya hana zaɓe, ya rushe ƙananan hukumomi, ya sa mutanensa, ba za a ba su wannan kuɗin ba. Amma idan wani dalili ne ya sa, kamar yanzu akwai kes ɗin Abuja na cewa za su shekara 4 ko za su shekara 3. To yanzu akwai magana a kotu.
Haka.
Tunda su lokacin da aka zaɓe su, an zaɓe su ƙarƙashin tsarin dokar zaɓe ta 2010, wanda nuna shekara 3 ake yi, a kan shi aka zaɓe su. Amma wanda aka rantsar da su kuma an rattaba hannu akan tsarin abin nan dokar zaɓe ta 2022, wanda nuna local government sun za su shekara 4.
Haka.
To yanzu za a amfani da rantsarwa ne ko za a amfani da lokacin da aka zaɓe su?
To
idan kotu yanke hukunci akan cewa za a shekara 4, amma za a shekara 4, amma ba su shekara 3 za su yi. To kaga sauran shekara ɗayan nan dole a samu masu riƙo.
Haka ne.
Ko su yi riƙon kafin a yi zaɓe.
Kafin
To kaga wannan za a iya ɗaukar kuɗi a basu. Amma gwamna da gangan, kamar yadda suke a da, kasan da abin da suke yi, kawai sai gwamna ya watsar da ƙaramar hukuma, ya rushe su, ya ƙi sa kowa, wani ma sai hana yin zaɓen ma. Kamar jihar Plateau akwai local government da aka sai a zauna ma a shekara shekaru ba ma zaɓe, a aje mai riƙo kawai. To nan kuɗi ba za a bashi ba.
Haka.
Ba za a bashi ba. Shi ne idan doka ta yadda a ba su.
Wannan doka ne na kamar yadda shi wannan hukunci na kotu ya
Dokan hukunci ya nuna ƙananan hukuma za a ba su kuɗin su ne kai tsaye. Ba za a ba wa gwamna ba.
To barista.
Amma idan gwamna ya hana a yi zaɓen ƙananan hukuma, ana iya hana shi kuɗin. Saboda so suke su daman su handame kuɗin daman.
Barista, da yake ka ba mu shimfiɗa akan manufar shari'a da kuma wannan hukunci da aka yanke. Abraham, kai ya ka dubi wannan hukunci?
Eh, in ka duba inda aka yi hukuncin jiya, in ka duba na fari, za mu ce kamar lokaci ne, kamar shi inda barista ya ce, da 'yan Najeriya suke ta jira. Don yawancin jihohin da kake gani, kamar yadda muke magana nan, sun zama kamar fir'auna ko fir'annu.
To, saboda yawa, suna da yawa.
Saboda Ba yawa ba.
To.
Saboda na ɗaya, in ka duba yawancin gwamnonin nan, su suna cin karensu ne ba babbaka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, in ka duba inda suke yi da wannan ƙananan hukumomin, inda ka san yara ne da ake aika a je kawai a ce je ka siyo maganin sauro, in ka zo da canjin ka riƙe. Haka suka mai da ƙananan hukumomin nan. Kuma bayan haka, in ka duba duka irin matsalan da aka ta samu a ƙasar nan, musamman na tsaro, musamman na tsaro, saboda wannan lalacin ne da gwamnoni suka kawo. Menene suka kawo shine su cewa suke ai ba inda za a yi a kawo ko kuma su ba ma ƙananan hukumomi kashin kansu. Gani suke kaman ai ya fi in an kawo kuɗin nan da ya zo daga gwamnatin tarayya, su su riƙe sai inda suka ga dama.
Tarayya.
Gaskiya.
Kuma haka yawancinsu suka yi. Akwai gwamnan da har ya gama wa'adin shekara 8 bai so ko caretaker chairman bai da shi.
Sai me?
Sai kawai me ake ce musu ne, supervisors, sole administrators.
Sole administrator. Kantomomi kenan.
Kantomomi. So kaga an daɗe ana wannan irin wannan muguntan, saboda mugunta ne aka yi ma 'yan ƙasan nan. Saboda in ka duba yawancin mu wanda muka taso, in ka duba yawancin mutanen ƙasar nan, ba inda za ka taso baka samu, kaga duk inda aka ce kana da ɗan hukuma, ko kuma a ce chairman na local government, inda za ka iya zuwa ka tinkare shi, ba ka isa ka je fadan gwamna ka je ka same shi ba za ma haɗa ba, ba za ma bar ka ba.
Ba ma za a ba ma za a baka maka ba, ba za ma.
Amma kaga in kana da chairman, kamar a ce nan AMAC misali, ko bari mu misali da AMAC. A yanzun nan in kana neman ka ga shi chairman na AMAC, in dai har kana da kuka ko kuma kana da abin da kake nema, in dai har kana iya ganin shi a lokacin nan, zai iya maka su.
Kana ganin su makarabansu za su bari mutum ya je ya kai kuka?
Sosai kam, sosai. In dai har kana iya ka rubuto ka ce yau ina neman a taimaka min ne da kayan gona, ko kuma mu 'yan wakilai kaza, ko kuma mu 'yan ward kaza muna da matsala, ba ɗaya ba ba biyu ba. Sun fi jin kukan mutane fiye da gwamnonin nan. Sun fi kusa da mutane fiye da gwamnonin nan.
To.
Saboda haka wannan abin da ya faru a jiya ba ƙaramin daɗi na ji ba.
Kayan to har ka sa kila har kaman ka sa ruwa a ƙasa ka sha.
Saboda na ce jiya ko na ma ƙasa bacci.
A'a.
Ka san me yasa? Sai da na zauna ina ga na kalla wannan rahoton, na zauna na ji lauyoyi, kuma gashi yanzu muna tare da wani lawyer.
Eh. To bari mu ɗan je ga abokin tattaunawa mu saboda lokaci.
Eh.
Na ka ƙosa ka ce wani abu domin bakin nan naka akwai magana. Shin kana ganin wannan kana ya ka dubi wannan yanke hukunci dai kai a naka?
To jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina so in ɗan yi magana kaɗan akan shi maganar barista.
Cewa
Don ni ɗaya ne daga cikin jami'an gwamnatin AMAC. Domin ni mataimaki ne na musamman ga shi executive vice chairman Abuja Municipal Area Council,
to eh
Na'am.
wanda ake kira SA a turanci.
eh
Eh, SA kenan.
Ya taɓo maganan tenuwa, wanda ƙila barista bai san sabon abubuwan da ke tafiya akan ita maganan tenure allegation da yake magana.
eh ya sani,
Na sani.
To shi kenan.
ya sani.
To sai mu koma kan maganan hukuncin kotu.
Yawa.
Ba wani ɗan ƙasa na gari da zai ce maka bai ji daɗin wannan hukunci ba.
Ɗan ƙasa na gari.
Sai dai su gwamnonin, tunda su ba na gari bane da mu.
Ka yanke hukunci.
Yes. A bari in baka dalili.
To, yawwa.
Ni na matsayina na taba zuwa gida. Ni local government ina Bungudu a Zamfara. Ni je gida, mutane suna fama da irin kamar a ce amai da gudawa haka. To a asibitin garinmu da ni je wurin, sai na samu shi doctor. Na ce ma doctor, to yanzu ya za a yi? Yanzu dai ko da za a samu magani za a riƙa mutane dan ba mutane drip da wani abun nan a matsayin kyauta, tunda kaga dama poverty ya riga ya mamaye mutane, za a dan samu sauƙi. Sai muka shirya muka je wajen chairman na area council namu na karamar hukumar mu. Ya muna rantsuwa da Allah, shi da muke ganin shi ne yanzu bai da capacity ba da 100,000.
Haka ne, haka suke.
To me kawo haka? Rashin bai da Rashin bai da direct allocation.
Saboda wancan dalilin.
Misali a ce an bashi allocation misali miliyan 200, misali nake maka, gwamna zai kira shi ya sani ya karɓi miliyan 200, sai gwamna ya bashi miliyan 15. Nawa ne salaran ka? Kila miliyan 10 ne, sai gwamna ya bashi miliyan 13. Ka je ka biya salari miliyan 13, wannan sauran kai da makarabanka sai ku sanya za ku yi sati ɗaya ba su da komai. To haka abun yake faruwa. Yanzu kaga based on wannan, ina da amannan magana tsaro ma za a samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Sannan 'yanci rani za su ragu a birni, don da sakatariya ta zama kamar wurin zaman makoki.
Sosai.
Amma a yanzu in aka yi wannan, ciyaman yanzu misali, bari in maka misali da na Amak, ciyaman na Amak yana da capacity ne ba da kwangila. Yanzu for now ina gaya maka yayi hanya ɗaiɗaiɗai wadda sani 15 wadda an gama.
Sosai ka.
To kaga inda a ce kowane ciyaman 774 yana da wannan dama, to da ina da tabbacin insha Allah za a samu sauƙin irin wannan matsi na rayuwa da talauci.
Su ma kenan suke kuka cewa ana dan musu a yakushi nan, a yakushi can, a gyaɓuri can, a zabtar can.
Eh, to ai kaga duk abun da yanzu
daga ma'aikatar raya yankin babban birnin tarayya.
To kaga yanzu duk abun ya zama muna mu ma kamar misali da da to kaga to kaga da in kuɗin ya zo sai an je an yi join, sai an je an yi account, join account JAC meeting.
Wancan a ce kuɗin shara ne, wancan a ce kuɗin malamai ne, wancan a ce arrears ne,
To yanzu kaga ba wani magana join account, ba wani magana JAC meeting. Kuɗi in an tashi za a turo mu chairman nashi da ba ruwan shi da je zauna da minista yana gaya mai kaza ne naka. A'a, an wuce wannan. Wannan abun ayaba ne, gaskiyar magana.
Wato dai Tinubun nan duk da adawan da kuke yi dai, kun ji yaba wannan ƙoƙari shi ya kai kotu.
Kasan mu Ai bari ka ji.
Ba ku kuka kai kotu.
Bari ka ji mana.
To, ina
Ni ina so in gaya maka wani abu guda. Mu yan PDP al'adar mu shine in kai gaskiya kai gaskiya, in baka yi gaskiya baka yi gaskiya ba, za mu faɗa maka. Mu ba mu irin nasu.
Kudin nan dai.
Mu ba mu irin nasu.
Nasu zuwa.
Su yan APC kana baki kana fari, za su ɗebe bakin gawayi su shafa maka ka zama baki. Mu ba mu haka. In kai fari ne, kai fari ne.
To bari mu koma wajen barista.
Na'am.
Ah, wasu na tsoron cewa in aka fa ba shugabannin ƙananan hukumi kuɗin nan fa, wai bata mutu ba ta ɓalgace. Za su ta bushasha ne kawai kawai, sai dai a ta ɗiban kuɗin ana abin da aka ga dama. Ya kake duban wannan zargi ko kuma suka da ake ma?
A to ai ya rage ga jama'a. Zaɓe ake yi ko?
Haka ne.
Ba sai ku zaɓi na ƙwarai ba?
Haka ne.
Idan ka je wani ba kuɗi ka zaɓe shi, ba kai ka jawo kanka ba. Jama'a suke su yi ƙasar kansu da kansu. Mutum ne zai zo da gurin zaɓe da ganye a kansa, ya ce wa shi na sayarwa ne. An ba ka kuɗi 5,000
Kamar mota za a saya an liƙa mata ganye.
Haka suke yi. Mutum ya zo wai shi na sayarwa ne, wai zai ba shi kuɗi ya zaɓe shi. To mutum da ba kuɗi ka zaɓe shi, bayan ka ci kuɗin, wani haƙƙi kake da shi kuma? Ba ka da wani haƙƙi ai.
Haka.
Wato matsalar da ake fama, abin da ake fama da shi a Najeriya a yau, wallahi in bera da sata da dawa na da wari.
Da dama na Wato in shugabannin ƙananan hukumi suna handama, su ma kan talakawa.
Shugabannin gaba ɗaya da gwamnonin da duk yan takarar siyasan gaba ɗaya, abin da suke dama suka samu. Idan mutum ya san in yi abu zai sha ba, wallahi ba zai ba. Ka je Turai maka musu wannan irin abin da ake a Najeriya, ka je ka yi ma in za ka sha, ko hanya ka isa ka bi. To abin da yake faruwa, yan Najeriya ne akwai rashin wayewa tare da mu, akwai gidaranci tare da mu kuma.
Rashin waya ko lalacewa?
A to duk dai.
Lalacewan tarbiyya da rashin ciwon kai.
Duk dai tafiyar su ɗaya. Wato malam, tun da Tinubu ya hau mulki, bai wani abin kirki da ya kai wannan ba. Tun da ya hau mulki, wani shine makin da zan bashi wanda yake ya bar legacy a gwamnatinsa. In ya bar gwamnati, wannan abin da ya yi a kasan Buhari ya so ya kasa yi. Buhari ya so ya kasa yi.
Ya kasa yi.
Ya ga abin wai rule of law me? To rule of law ba ga law din ba, ga ta nan ba ka ja ka kai su kotu mana. Ga shi yanzu an danna su a Supreme Court kuma yanke hukunci. Kuma a dokar Najeriya, in Supreme Court yanke hukunci, ya tabbata.
Sai dai kuma
Eh, ka san ka san ya danganta ga wanda ka naɗa a matsayin Ministan shari'a, Attorney General na tarayya.
Idan ba mai warware wannan hukunci.
Duk wannan shi ma yana tasiri wajen aiwatar da wasu
Haka ne, dama haka ne. To kaga yanzu wannan hukuncin da aka yanke ya zauna, ya zama doka, ba mai warware wannan hukunci sai Supreme Court da kanta.
To tunda a warware, kana ganin su shugabannin ƙananan hukumi wannan kuɗi ba saba ganin irin wannan miliyoyin kuɗi da za a tura su, ba ganin ba za su rude ba a sami rashin abin nan?
To Ai duk dai magana ɗaya ce, jama'a dai su zaɓi na ƙwarai.
Tun wato kana nufi tun don gini don randa ne.
Yawwa, yanzu dai Jama'a su ji da kyau.
Tun farko a yi zaɓe.
Yanzu a turo wa ciyaman musu miliyan 1000, miliyan 900, miliyan 500, miliyan 400 za a turo musu.
Kowane wata.
Lokaci lokaci, wani lokaci kuɗi yakan canza. To da yanzu ciyaman ce ba kuɗi, wani babu wannan magana yanzu. Da haka ku zaɓi na ƙwarai. In ku zaɓi wanda ya ba ku kuɗi, ku jawo. Dan ya zo bai aiki ba, dama ya siya yi. Siya yi yanzu ya zo fidda kuɗinsa kuma ya ci riba. Amma dole ɗan siyasa ya kashe kuɗi, amma ba irin wannan kashe kuɗin da ake a Najeriya ba. Wannan na rashin hankali ne. Mutum ya zo wai za ka sai mutane, wai wanda ya zaɓe ni, wai akwai wanda da yake cewa wai in muna so mu zaɓe ku mu gani a ƙasa.
Kamar ya?
Bai gani a wato a bashi kuɗi a hannunsa.
Abin da ya saba kenan kila.
Abu aka saba, aka suka saba. Kuma wato wannan abu da aka yi, wannan abu da kamar da shi ya zaɓe ya faɗa, wato za a samu canji a Najeriya, gagarumin canji. Kuma idan ciyaman ma kuɗi ya zo hannunsa, abin alheri zai wa jama'ansa zai ƙaru. Amma da ciyaman ana neman ya abin 50,000 ya kasa yi. Ga nan Abuja sai ga ciyaman an bashi miliyan 1000, miliyan 1000 da wani abu a wani lokaci.
Biliyan kenan.
Biliyan kenan da wani abu ciyaman ya aiki. Da kake cewa an yi hanyoyi goma sha nawa a AMAC. Ne to ko za mu canjin ciyaman ne da na Gwagwalada, mu kawo muku na Gwagwalada ku ba mu na AMAC. Mu aje ko zai maɗan hanyoyin a can. Mu dai a Gwagwalada babu hanyoyi.
To in babu hanyoyi kila akwai wani abin aiki.
Magana kake faɗin kenan.
A yi shine nake ce kila yayi wani aikin banda hanyoyi.
A to mu da ba mu sani ba.
Anya mana ba adawa bane.
To kai a Gwagwalada sai ka gaya mana.
A'a,
A Gwagwalada kake ai sai ka
A'a, ai ku ne 'yan siyasa, ku ke fita kuke gani.
A to amma ne kai a Gwagwalada sai ka faɗi aikin da aka mana a Gwagwalada.
A to Allah shi kyauta.
To shi kenan.
Abraham, kai kana ganin cewa wannan abin zai sanya shugabannin ƙananan hukumomi su ƙara ƙaimi wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa? Kana ganin cewa ba kuma za a riƙa fito ta wasu hanyoyi ana gyaɓura kuɗin da aka ba su ta hanyar wasu shafaffu da mai?
Ai in ka duba, ka san inda abin zai ƙara armashi shine, na ɗaya akwai hukumomi ba kamar da ba. Akwai su ICPC, akwai su EFCC, akwai me sunan wannan ɗayan, akwai kuma ita NULGE wanda take duba ma abubuwan da ita
EFCC. To wannan ai ƙungiya ce.
A'a, ina kaga a ƙungiyance kenan ko? To su kan kansu ai kamar yanzu a AMAC misali.
Kana ganin Ka ganin ƙungiya za ta iya ta wani tasiri?
To ai baka sani ba, kamar a AMAC misali ko? Saboda ina da abubuwa daban-daban da na gani da ya sa nake magana AMAC sosai. Kaga in ka duba A'a, ni babu, ni dai ina dai kamar masoyi ne ko a ce na shi.
Ko kai ma PA ɗin ne? To an ce masoyi ko ga ganin laifi. Mu je.
A'a, babu, amma fa na ga laifin mu za mu faɗa, saboda ni a ƙungiyar da nake, in kamar inda shi yallaɓai ya ce ne, in aka ga abu mai kyau a faɗe ta, in kuma bai kyau ba kuma za a yi tsumagiya.
Abin da ya kamata.
Saboda haka ni a magana na, in ka ce wai wannan shugabannin ƙananan hukumomin nan za su yi ciki da faɗi ake cewa ko? In aka ce za a yi wannan, In za su yi rubda ciki ko?
Za su yi rubda ciki.
To ina tabbatar maka da cewa a yanzu da yawansu za su je kurkuku.
Kurkuku wato gidan yari.
Gidan yari.
Gidan sarƙa fa kenan kake cewa.
Na biyu kenan. Kaga na farko Yawwa.
Ba su immunity.
Na biyu.
Akwai kuma lokacin ƙin dillanci wanda za a dawo Neman zaɓe.
neman zaɓe.
So akwai hukunci wanda mutane kuma su ma za su yi. Saboda haka wannan lokacin da ake ciki, abin da ya sa na ce wannan hukuncin ya yi daɗi, kuma duk wani ɗan Najeriya, kamar inda Yallaɓai ce ne, kowa zai koma gida. Duk in ka je yanzu, in ka je yawancin kasuwanni na cikin garin nan, ba ma kaman wajen gari, in ka je ka ga matasa masu ƙarfi sun bar ƙauyuka sun dawo cikin gari. Su ne diga, su ne ba aikin yi ma, suna nan gaban masallaci, waɗansu sai ka ga suna zaune ba daman ka zo.
Suna jiran neman aiki.
Neman aiki suke. Amma kaga wannan abin da ya faru, duk hukumomin nan, ƙananan hukumomin nan, in ka je duka wannan 770 da wani abu, in ka je, wallahi in ka je daga wata mai zuwa, in ka je ka ga masu noma za a fitar masu da kuɗaɗensu, masu neman kwangila gashi nan ana yi, amma kana gani in Gwagwalada, kamar inda shi barista ya ce na a malam, ina so mu je wani guri ne. Ai muna so mu cancance ne ko kamar shi inda ya ce a Gwagwalada bai san me yasa ba. Kuɗin shigan daban-daban ne, maganan gaskiya ɗaya ne. Kuɗin shigan daban ne. Akwai abin da ake ce ma Remita da ake samu. To duk wani, amma kaga inda abin zai bambance yanzu shine yanzu kuɗin nan da ya shigo da kowa zai zo zai samu nashi inda ake so. Kaga zai zo da ɗan bambanci ba kamar da ba.
Yanzu ba maganin yanke-yanke.
Ba yanke-yanke. Abin da kai, abin da ke naka Za a tura ma.
za a turo maka.
Ya rage ga naka, ya rage ga kai wanda kake shi shugaban wannan ƙaramar hukuma. Ka yi don Allah kuma ka yi don mutane.
To, ka san ɗan adawa shi kullum yana da magana zai faɗi, amma ko da yake ya yaba ma gwamnatin Tinubu, Ahmed Bola Tinubu, saboda wannan yunkuri da ya yi ta hannun shi ma ya samu nasara ne saboda waɗanda suke tare da shi sun ba shawara na gari. Saboda haka ko da yake dama tun da dai gwamnatinsa ne kuma shi ne ya samu nasara, duka yabon a kansa zai kare, amma akwai da yawa waɗanda suka taimaka aka samu wannan na ci gaba. Haka shugaban ƙaramar hukuma, ta yaya kake ganin cewa makarraban da ke tare da shugaban karamar hukuma za su tuntuɗa shi, za su taimake shi domin ya samu nasara, ganin cewa yanzu za su sun samu 'yancinsu na walwala da samun abubuwan da ya kamata, sai dai in ba sa son su yi? Ta yaya za ka ga cewa ya kamata a ce makarraban da suke tare da abin suna tsikarinsa don in yayo abin da ba daidai ba shi za a zaga? Amma kaga a tsari irin na demokradiyya dukkan ku kuna ba da gudunmuwarku, ko da ke shugaban ne za a ce shi ya samu nasara, amma dai ku ne za ku ba shi gudunmuwa. Ta yaya kake ganin cewa ku da kuke kan mukamai na taimaka ma shugaba domin ya samu nasara, wasu hanyoyi ne kake ganin ya kamata a yi amfani da su domin ganin cewa kun ba da shawaran da ya kamata ga shugabanni don su samu nasara? An ce ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Wannan gaskiya ne, amma wani sarkin shine mugu da kanshi. Ba fadawa ne miyagu ba. Wannan shine gaskiyar magana.
Sai ya saki.
Amma dai kamun mu je nan. Maganar barista ita ce magana.
To.
Shi mai zaɓe, talaka, ya cire kwaɗayinsa akan ɗan abin da za a bashi ranar zaɓe. Ko da nan na gaya maka, ka karɓi abin da za ka ci yau, ka wahala shekara 4, bai dace da kai ba.
To.
Ka gane? Yanzu kamar yadda barista yake maganan nan, a last election ɗin nan da muka yi na shi Christopher Zaka Mai Kalangu, ni a polling unit nawa a nan Zone 2 Primary School, sai da ni wannan magana da mutanen mu, har wani police da yake wani goya baya, na ce musu ba a yin haka. Ga kowane mutane suna zuwa suna zaɓa su tafi, baki alaikum su zaɓi ra'ayinsu, kuma ku koyi haka. Amma sai mutum ya zo ya ce maka a shiga katin shi, amma su nawa ne, nawa za ka ba su? To kaga in ba mu daina wannan ba, in ba a daina wannan ba, za a ba daina wannan ba.
To babu doka ne da ta hana, barista, kila muka zo wurin ka kila za ka mana bayani.
akwai, To,
yadda in muka zo, ka ci gaba da abin nan,
to, amma su mutane Su mutanen da ke tare da shugaba, in har suna so a samu nasara, sai su cire tsoro, sun kuma cire kwaɗayi, domin ga in ka gaya mai gaskiya ba zai maka abin da kake so ba.
domin su sani kowa ya cika ceceyinsa.
To in ka cire wannan, za a samu nasara. Yanzu bari in baka misali da ni kaina. Ni ina ƙarƙashin vice chairman, kuma shi Mai gidana ne, amma shi kanshi ya sani in magana ta gaskiya ta zo zan gaya mai abu kazan nan da kai ba daidai ba ne.
Baka tsoro. Baka tsoro?
A to ai yanzu misali ka kalli wani abu guda mana, siyasan nan na daɗe a cikinta, inda a ce daɗewa ke sa a yi arziki da kila ni yanzu ko tunan ma bai ne ba.
Ayye.
Gaskiya ne, don ina gaya maka na kai shekara 30 da ina cikinta.
Haka.
To kaga babu wani abin da zai bani tsoro a kanta. Zan faɗa maka gaskiya, ya rage wurin ka yadda ko ka yadda, amma Allah ma ya sani na sauke nauyin da ke wuyana. To kuma gaskiya ina ganin kamar mu yanzu a AMAC akwai mutane masu kwatanta irin wannan ko da a wurin ciyaman, shi na sa kamar abubuwan suke dan tafiya da bambanci da sauran wasu wuraren. Ka gane?
Akwai masu faɗa mai gaskiya.
Eh, kuma ina so Kuma ina so in gaya maka wani abu guda, shi mai mulki fa in kana gaya mai gaskiya ko kaga ya ɓata rai, wallahi ƙarya yake.
Ya san gaskiya.
Ya san gaskiya ce, kuma zai yarda da kai a matsayin mutum.
Goban ka zo sai ya ce a rufe ƙofa.
Babu, babu, sai dai in ba tare da shi kake ba. Amma in kana tare da shi kana gaya mai, ai abin da ke sa suna ɗaukaka, in kan mai da kanka ba ka son gaskiya sai su yarda da kai a haka. Amma in suka san kai bai
Ka zama to mutumin son zuciya ne.
Yawwa.
Kullum ka zo kai naka ne Gaba.
gaba. Kaga kuma shi dan siyasa in ya gane kullum ka zo korafin kanka ne ba na wani ba ne, to nan ma akwai matsala. Ka gane? Amma in duk wanda ake ba su mukamai na siyasa, misali ko gwamna ya baka mukamin siyasa ko shugaban kasa ko irin ciyaman da sauransu, in ka ga gaskiya ka gaya musu gaskiya, wannan abun fa gaskiya ne, wannan abun ba gaskiya ba ne. To in za a yi haka abubuwa za su tafi kamar yadda ake so. Sannan shi kuma shugaban karamar hukuma ka sani ya san baya da silke, tunda ya san baya da silke kaga zai dole zai tsoraci yaƙi.
Haka ne.
Ka gane abin da ke nufi?
Eh, ba da sulke.
Ba dole ya tsoraci yaƙi.
Don kar a harbo shi.
Ya san bai da riga kariya. Ya san in yawa wasu kuɗi zai kwana a kuje. To kaga in ana Abuja yake, in kuma a wata jiha yake ma suna ɗauko shi tun daga can su kawo CID nan kusa da mu area 10 su kife shi a wurin. To tun da ya san haka kaga dole ya taka tsantsan. Shi gwamna da kaga yana taka doka yana abin da ya ga dama, ya san shekara 4 nan baya da zai da shi. Rigar kariya ta kare shi, amma shi shugaban karamar hukuma san ba shi da rigar kariya.
Bai da ita.
Bai da ta.
Bai da ita.
Bai da ita.
Tsirara.
Tsirara yake. To kaga ko in yi abin da ba daidai ba ya sani inda zai kwana. To wannan ne ina ganin wannan abu biyu shine shi ciyaman zai ji tsoro tunda ya san bai da rigar kariya. Sannan in ya samu shawarta masu son gaskiya wanda su ba su tsoron su gaya mai gaskiya, domin sun san abincin su a hannun Allah yake ba hannun shi ba. Kila ko baya nan kuma kila yanzu misali ka ɗauke ni yanzu misali na kai shekara 50 da a duniya, to dan ka bani appointment na shekara sai ka ce ba zan faɗa ba gaskiya ba. Da shekarun da ni a baya ya nake ci abinci.
Haka ne. To bari mu koma wajen barista a gurguje tun da lokacin yana tafiya. Mun taɓa wani sashi wanda yake a ɓoye aiki a sassa guda biyu. Na farko akwai batun dokoki na zaɓe wanda ke sun haranta wasu abubuwa da yawa, amma kamar yadda shi Aliyu yake faɗi, tamkar har yanzu waɗannan ba sa aiki. Mutum za a zo ana siyan ƙuri'a a fili, za a zo ana yin wasu abubuwan da sun saba ma abin da na iya tunawa wani a lokacin jamhuriya ta biyu, mai gari ya ce ma talakawa ashe za su wuce ya tsaya a kuma zaɓe, sai ya ce gida da masara, gida da masara, gida da masara. Aka samu wani ja'irin ƙauye da ya zo zai kada na ya ce a'a mai gari gida da mai kace, ya ce da uwaka, sai ya bar wurin. Kaga ya tona mai gari asiri. To ya za a iya kauce ma wa'annan wajen, kuma ya ma ne dokokin suke ne, ko za ka iya
Wato abin da ke faruwa a Najeriya, kamar yadda ka san yadda sauran al'amura suke, ga dokoki ba amfani da su, jama'a ma ba san ma haƙƙinsu ba, ba san ma haƙƙinsu ma, ballantana ma su nemi haƙƙin.
To ba ma sani ba.
Ba su ma sani ba. Ka san wato babban matsalar Najeriya, yan Najeriya ba san ma haƙƙinsu ba, ballantana ma su nemi haƙƙin. Ga mutum gani yake ciyaman ya hau ciyaman abin da ga dama zai yi, ba sai dai ya sauka ana iya abi bayansa da abin nan. Gwamna ke da wannan ko shugaban kasa, amma ciyaman kamar yadda abokin hira na yake cewa, ciyaman ba shi da rigar kariya.
Haka yake tsirara.
Eh, yana ne za ku iya kai shi ko har gidan yari za ka kai shi, yana ciyaman nan ya kai shi gidan yari.
Amma dai ba a taɓa kai wani ba a Najeriya.
Ai ba a neman ba ma a kai su.
Ba ma ce ba a taɓa kai kowa ba a Najeriya.
To ai shi ne ga maka yanzu wani bature ne.
To wa suke masu kariyan kenan, tunda doka ta ba ta ba su ba, amma mutane suna ba su, tunda ya kamata a ce cikin 700 da ɗoriya a ce dai an ɗan kwatanta.
Wato abin da ke faruwa, wani bature ne ya zo arewacin Najeriya a nan jihar Gombe, ya je gidan wani sarkin gargajiya, sai ga jama'a sun taru ana ta hayaniya.
Ana raba mutane kuɗi. Sai bature ya ce, "Me ake a can?" Sai aka ce ai wani ɗan siyasa ne yake raba jama'a kuɗi, zai tsaya takara. Sai bature ya ce, "Your people are slave."
Slave.
Your people are slave. Ya ce in America ne wannan ai da
Wato za su ci gaba da bauta.
Ya ce
Za su ci gaba da kasancewa cikin talauci.
Mutanen ku bayi ne. Ya ce in America ne wannan, gidan yari zai tafi, takarar ma bai sai ba. Kuma dokoki na Najeriya akan wani abubuwa ba ma sa kuwa kai, ko ma babu dokar sha'anin zaɓe, dokar ƙasa ta sha'anin corruption ita ma ta shafi wannan. Yadda aka ba mutum kuɗi ka ce zaɓe ka. Kuma da ana bin dokokin, abin da ake ciki a ƙasar shine da ana bin dokokin, ai da an zama lafiya. To dokokin ne ba a bi. Shi mai sa a bi dokan shi ma baya bi. Su kuma talakawa masu dokokin ba san masu wanda ake kare haƙƙin nasu ba san haƙƙin su ballan su nemi haƙƙin su.
Bai rubuta. Haka.
Da haka idan abin da ke faruwa a Najeriya a yau, kamar yadda aka wannan doka ta ƙananan hukumomi, muna kira ga talakawa su bi ciyamomin nan sau da ƙafa, su bi haƙƙinsu. Yanzu dukiya zo ƙananan hukumomi, dama gwamna ke sacewa. Dama duk matsalar Najeriya gwamnonin Najeriya ne. Matsalar Najeriya gwamnoni ne. Wannan governors su ne matsalar Najeriya. Kuɗin nan da aka kuɗin da aka A shi ne yanzu ai gashi nan an fara yi.
Sun ne kuma ya za a yi kenan?
Ai kaga da aka ce subsidy, ai kuɗin man da aka ce rangwamen man fetur da aka cire, ai kuɗin gwamnati ake ba don su mana aiki.
Kuma sun samu ƙari.
To ina zuwa, to bari.
Har da ƙananan hukumomin ma fa sun samu ƙari.
A to ai gwamna bai ba su, gwamna ne samu ƙari shi gari.
Amma ana ba su a nan Abuja ai.
Abuja kawai ba. Abuja da wuri ɗaya kuma cikin jihohi 10 37. Abin da ake ciki shine wannan subsidy da kaga aka cire
Ake ta surutu a kai.
Yanzu da in gwamna na karɓan naira 10, yanzu ya kuma ya karɓan naira 30. To ya kamata mu ga bambancin aikinsa da gwamnan baya, ya mu ga aikinsa ya ninka na wancan gwamna sau uku. To don Allah ina tambayan ku, wannan gwamnatin da ake ciki yanzu, aikace aikace da gwamnati suke a jihohinsu ya fi na gwamnatin baya?
Amma abubuwa sun yi tsada ne ai.
A wa ya sa abubuwan suka tsada? Ba mulkin ba ne? Ai salon mulki ne duka.
Haka. Amma kowa dukansu ai da kasuwa ɗaya ke zuwa ai. Da gwamnatin mai ci yanzu, da 'ya'yan gwamnatin, da wanda ba na gwamnatin ba, da 'yan adawa irin ku.
Ranka da wanda ke gwamnati bai san komai.
Haka.
Gwamna, minista.
Amma dai kuna zuwa kasuwa ɗaya, kuna ji a jikin ku ma.
Mu talakawan ba?
Eh.
Eh, amma su masu mulki ba sa zuwa kasuwa.
To wanda 'yan adawa fa, su suna mulki ne?
Su suna zuwa kasuwa, suke zuwa kasuwa.
Yawwa.
Amma shi mai mulki ai bai zuwa kasuwa.
Haka.
Shi bai san tsadan kayan nan ba. Kana ga tsadan shinkafa, tsadan kaya, shi yana saya ne? Yana sayan abinci ne? Ai bai sayan abinci.
Sai dai a sayo a kawo mishi.
Ai duk abincin da gwamnati ta ɗauke, komai an ɗauke masa. Da medical ɗinsa, da komai nasa, da abincinsa, da sutura, da wurin kwana, da ruwan sha, da komai gwamnati ta ɗauke. Da haka wannan zafin rana su ba san da ita ba. Kai ka san da ita. Maganar da nake a nan a taƙaice, talakawa su tashi su kwato 'yancinsu. Yanzu duk yanzu ciyamomi suna da kuɗi. Duk ciyamomi maka ba kuɗi, akwai kuɗi. A tsaya a jama'a aiki, kuma ku zaɓi na ƙwarai. Wallahi.
A yanzu ai wanda suke kai an riga an zaɓe su.
Ta zaɓe.
Sai dai a ba su shawara su canza in da ba su yin aikin su yi.
Ai shi ne yanzu a hura musu wuta, an nemi ku bi haƙƙin ku, kuma idan ciyaman bai muku aiki ba, ku canja shi ku kawo wani. Kuma duk wanda yake bin ku da ya so sai ku da kuɗi, to kar ku zaɓe shi.
To, jama'a masu kallon mu a gidan talabijin, bari mu ɗan shakata mu kafin mu ɗan dawo saboda halin yau kuma da halin lokacin yana hararan mu, don haka bari mu ɗan shakata. Muna da tattaunawa ne akan batun nan na ƙananan hukumomi, domin ba komai ba saboda su suka fi kusa da jama'a. Su ne idan aka kyauta rayuwar mutanen al'ummar yankunan ƙananan hukumomi, to sauran ma insha Allah za su samu sauƙi. Muna fata kuma jama'a, kamar yadda suke kira, ku yi amfani da 'yancinku, haƙƙinku ne, ku bi haƙƙinku. Idan shugabanku bai muku abin da ya kamata ba, ku ɗauki mataki, kuma kun san matakin, ba mu za mu gaya muku ba. Don haka mai ɗaki shi ya san da ruwa ke zuba masa. Don haka a nan bari mu ɗan shakata, mu ɗan huta, in daƙoƙi kaɗan za mu dawo mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faruwa a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kar ka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na P&B, barkanmu da dawowa domin mu ci gaba da tattaunawa. Har yanzu dai muna magana ne akan ƙananan hukumi. Ta yaya za a kyautata harkokin mulki, harkokin siyasa, harkokin gudanarwa ta yadda kowa zai ce gwanda da aka yi. Abraham, kana maganan ɗaukan matakan da suka kamata domin tabbatar da samun nasarar tafiyar da mulkin ƙananan hukumi. Kai a ganinka, akwai wani abu wanda kake ganin cewa ana barin shi a baya kuma ya shafi al'umma, musamman ma waɗanda suke yankunan karkara, ta yadda za a kyautata rayuwarsu? Kai maganin cewa mutane suna barin yankunan karkara suna dawo birane ba don komai ba saboda samun aikin yi, neman yadda za su sami na kansu da sauransu. To a wace hanya ne kake ganin za a bi domin tabbatar da ganin cewa matasanmu sun daina barin yankunan karkara? Me ya kamata ƙananan hukumomi su yi a yankunan karkara?
Eh, kaga na fari batun tsaro ko? Shine abu na fari wanda wannan ciyamomi za su yi. Saboda in ka duba yawancin rashin tsaro da ake yi ba fa a jihar, ba a manyan biranen ake yi.
ba a manyan birane Yankunan karkara.
Capital city.
Ba taɓa yi ba. Ka duka ji duka Yauwa, amma yanzu Ba za ka taɓa ji a
Kowa da ana yi sai dai informer ya zo a ɗauki mutum ɗaya, mutum biyu. Sai dai unguwanni kila ke da bayan birnin.
yauwa, Bayan birni. So kaga yanzu batun tsaro, a ba ma mutane tsaro, akwai 'yan banga, akwai duba gari, Akwai 'yan sa kai.
'Yan sa kai kenan.
Amma saboda rashin kuɗi da su ƙananan hukumomin ba sa samu, ba za ma su iya ce ma 'yan garin su ce musu, to ku ku zo ku fitar mana da, ko kuma masu angwani, ku ba mu duk mai anguwa kaza kaza kaza, ku ba mu yara 20 20 matasa wanda za mu horar da su, police su horar da su saboda su koya
tsare kai.
Tsare kai. Kaga na fari kenan.
Su kare waɗannan unguwanni.
Yauwa, To duk in ka duba duka wannan abin da ya dinga faruwa a jihohin nan, yawancin ka duba an ma zo ne aka zo aka haɗu da matasan garin, kuma din rashin aiki, don rashin abin yi. To shi kuma din bai da abin yi, in ka zo ka bashi ɗan 50,000 ko dubu ishirin Sai ya kama abin da bai kamata ba.
Sai kawai ya kama. Haka ne.
So saboda haka kaga wannan abin da aka, wannan hukunci da aka yi ko, wallahi ina tabbatar maka da cewa nan ba da daɗewa ba, nan ba da daɗewa ba, duka jihohin nan wannan shugabanni na ƙananan hukumomi ai sun sani kuma sun san me ya kamata yi. Akwai abin da aka yi an riƙe su ne, kamar a ce ai kai gashi baka da laifi amma an sa maka hankwa, ya za ka yi? Ko abin gudu ya zo baka iya gudu.
Haka ne.
To haka suka maida, sun maida fa ƙananan hukumomin nan kamar inda ka san a ce ƙananan yara.
To ai su suka naɗa su, shi yasa.
To ka gani? To yanzu kaga yanzu duk wannan abin
ya
babu shi.
An kau da shi. Saboda haka wannan abu da ya faru a jiya har yanzu ba ƙaramin taimako aka yi ma 'Yan Najeriya ba.
Najeriya.
To alhamdulillah, Malam Aliyu, kai ya kake ganin za a iya taimakawa wajen warware matsala na kwararowar mutane a yankunan karkara zuwa birane? Ka dai ji abin da ya faɗa, kai me za ka ƙara?
To akwai hanyoyi da yawa.
To.
Amma dai zan ɗan ba da wasu misalai misali. Shi dai shugaban ƙaramar hukuma kusan shi ma da cikin irin wannan ƙangi yake na matsayin rayuwa. Tunda shugaba ne na je kana ka. Kaga ya ɗanɗana irin wannan ya santa. To kaga ya kamata.
Eh, wanda da yake yanzu an warware.
Eh, shi ne nake magana. Tunda an warware ya kamata ya yi abin da ya kamata. Tunda wuta shi ma ta taɓa ƙona shi. Kaga yanzu misali a baya lokacin da ƙananan hukumi suke aiki.
Akwai abubuwa da yawa da ake wanda zai sa ka ga an samu sauƙin rayuwa. Kaga da ciyaman zai iya baku kwangila. Ciyaman zai iya zuwa wasu ayyuka na raya ƙasa wanda za a daɗe ana amfana. To amma dalilin yanzu ba su da ko sisi, sai duk wannan takkau. To yanzu ciyamomin nan in dai har suna so a samu sauƙin rayuwa, kuma kamun su ɗin shi talaka yana so ya samu sauƙin rayuwa, to ya cire magana kuɗi a ranar zaɓe, ya zaɓi abin da ya kamata. Domin magana na gaskiya, duk mutumin da yake ƙaramar hukuma, in mutane suka zauna takara, daga bayani ma kana iya gane wane ne kirki, wane ne kuma na banza.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar yadda barista yake faɗi, duk mutumin da ya yunkuri ya ba kuɗi don ka zaɓe shi, kai ka san ba gaskiya, kai ka san ba ka magana aiki.
Amma ka san mutane suna fama da yunwa fa.
To ai ko yaushe ina gaya maka, ita yin wannan fa, in ka zaɓi mutumin kirki, ya kalilan ce zaka sha, amma in baka karɓi kuɗi ka zaɓa, to ka zaɓa maka tsawon shekarun sai a mulki, tsawon yunwa ka. Wannan shine gaskiyar magana. Idan mutane suka aje kwaɗayi, su kuma shawomi suka sa tsoron Allah da kishin ƙasa a zukatansu, to in Allah da uwa za su yi sauƙi. A matasan nan abubuwan da suke buƙata yanzu, kaga in aka ce ciyaman misali yana da aldara allocation. Yanzu bari baka misali da shi Christopher Zaka Mai Kalangu. A wannan shekarar kawai na saya employee matasa akalla sama da 100 wanda aka ba su aiki, daga masu digiri zuwa da masu diploma da sauransu. To kaga yanzu misali, ka ɗauka yanzu misali irin ƙaramin hukumar da muke da su a ƙauye, in a shekara 4 ciyaman zai employing ko da mutum 50 50 ne misali a tsawon shekara 4, ai an ci gaba. Sannan kuma akwai wanda ake kira ake ba su offer misali, wanda su ba na dindindin ba ne, tunda dai abu ne na siyasa kuma dole sai an shi a siyasance, ka gane? To duk wannan abu zai taimaka, za ka ga maganar tsaron nan ma an samu sauƙi. Don dama talaucin shi ke kawo a ce maka ka je ka kai labarin akwai wani na da kuɗi, a kama shi, a zuwa baka 50,000. Dan kana ganin duk informant nan ba wanda zai ce maka an kama mutum an karɓo miliyan 10 an bashi miliyan 1, babu. Za ka ji 50,000 ne, 30,000. To waɗannan Gadda da karɓe kaya.
Kura da shan bugu.
To wannan shi ne abin da yake faruwa. Amma mu addu'a mu, Allah sa ce mu sa tsoron Allah da kuma kishin ƙasa, da kuma su tuna sun taɓa zama irin cikin wannan halin da talaka yake ciki. To sai su yi amfani da damar da suka samu yanzu, su ma su taimaka wa mutane.
Barista, kai me zaka ce akan wannan batun na kyautata rayuwar al'ummar mutane yankunan karkara?
Na'am.
Abraham ne ya tono mana wannan dodon da ke cikin rami cewa katti majiya ƙarfi da ƙauye suna barin ƙauyuka suna dawowa birni domin neman aikin yi, kuma in suka zo ma kila aikin ƙarfi kawai suke iya samu.
Haka ne.
Wasu kuma masu girman kai wanda suka ɗora wani abu ba za ma su iya wannan aikin ƙarfin ba, za su zama toci ma zaune ne. Ya za a warware wannan matsalan yadda za a tafi kowa da kowa ya amfana?
To alhamdulillah, ai Najeriya ƙasa ce mai arziki.
To, akwai arziki.
Ai ina jin dai a duniya da muna cikin masu arziki a duniya.
A duk da talaucin da muke fama da shi?
Kwarai da gaske. Talaucin daga shugabanci ne.
To.
Domin a Najeriya ba abin da Allah bai ba mu ba.
Wato babu wani abu da Allah yake a ƙarƙashin ƙasa, a kan ƙasa, a cikin ruwa, a kan ruwa, Da sararin samaniya ma.
Duk abin da Allah ke ba wata duk abin duk abin da ƙasa take duka. Duk abin da ƙasa take gadara da shi na arziki akwai shi a Najeriya.
To.
Akwai arzikin mutane, akwai arzikin ƙasar noma, akwai kuma albarkatun ƙasa, ga na ruwa, kai komai fa muna da shi. Hatta gwalagwalai ake ɗiba.
Zinari kenan.
Zinari ga sanan, ga wani abin da ya fi gwal ma tsada a nan wannan California ɗin a wajen Maiduguri. Shi ya ninninka gwal ma tsada. Duk ba muna da shi a Najeriya, ba abin da ba mu da shi. Matsalar Najeriya shugabanci. Yau shugaban ƙaramar hukuma, in za a ɗauki wannan maƙudan kuɗin ana bashi, zai iya gina skill acquisition center
na horar da yara,
na koyar da sana'o'i a local government, a koya yara sana'a, a ba su ba kowa ba za a ɗaukan kowa aiki ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba za a ɗaukan kowa aiki ba. Ko ƙasashen duniya suka ci gaba, Ba aikin gwamnati ne suke A'a, sana'a ake koya mutane.
Ba aiki ba. Kirkire-kirkire.
A koya yara sana'a, a ba su jari, a nuna musu hanya. Yaran da suke shan ƙwaya yanzu, yaran mu saboda rashin sana'a sun koma yan ƙwaya.
To.
Domin da damuwa ke samu, sai ce wai ba su sha ƙwaya ma su manta Da damuwar.
Da damuwar. Maimakon su rage kuma sai su ƙara maka
Sai kuma sai ma mutum ya zama mahaukaci. To yaran yan ƙwayan a gina rehabilitation center a kai su.
Gyara halaye.
Watanni 6 yaro ya gyaru, a koya masa sana'a, a ba shi jari, a sake gyara mutane, sai jama'a su koma cikin natsuwarsu. Wannan kuɗin da ake sacewa a daina satan su, a yi wa jama'a aiki da su, a yi wa koya musu sana'a, ana ba su jari, sai gari ya kyau.
To, a koya musu jari, a ba su jari, a koya musu sana'a, a ba su jari. Abinda barista Khalid Bala Gano ya kawo shawara kenan. Allah sa waɗanda aka yi domin su su gane. Don haka Bari mu fara da kai tun da kai ne abin nan, muna maka godiya da wannan gudunmawa da ka ba domin ka bar duka hidimominka ka zo P&B, muna maka godiya. Har ma mun ɗaga maka farar tuta saboda wannan ƙoƙari. Muna godiya, gobe ma muka ce ka dawo za ka dawo.
Insha Allah.
Sai Abraham, dan uwan ɗayan kenan. Ka cancanci yabo, kuma muna ƙara ɗaga maka hannu cewa lallai muna yaba da ƙoƙarinka, muna godiya.
Godiya nake jama'a.
Aliyu Muhammad ɗan Marke, to baki abin magana ko? Allah, muna ƙara godiya ga ba da gudunmawar da kai a cikin wannan shiri kamar yadda ka saba. Muna fatan nan gaba ma za ka zo mun gayyace ka sake dawowa cikin wannan zaure domin ci gaba da ba da gudunmawa kamar yadda ka saba.
Ni ma ina godiya, kuma duk lokacin da kuka buƙace ni a shirye nake zo insha Allah, in dai ba da wani dalilin da ya hana ba.
Insha Allah.
To alhamdulillah, jama'a masu kallon mu a cikin wannan siyasar Najeriya a yau daga wannan gidan talabijin mai albarka PMB kenan, Politics and Business TV, ni Abdullahi Umar Kwarbai a madadin duka waɗanda suka ba da gudunmuwarsu 100% domin cin samun nasarar wannan shiri na siyasar Najeriya a yau nake cewa a huta lafiya.